Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna muku barka da zuwa a Fadar Asraru TV. Kuma za ku iya samun mu a Fadar Asraru TV namu a TikTok da kuma YouTube, sannan da kuma WhatsApp. So wannan gida mai albarka yana bayani ne akan abubuwa da suka shafi kamar mutum ya san zodiac sign nasa, kamar burjinsa kenan, wato sa'arsa ta haihuwa, kuma mutum ya san ranarsa ta haihuwa, sannan ya san wace irin addu'a ce ya dace ya yi, sannan ya san wace irin mata ya kamata ya aura, sannan ya san wane irin gari ma ya kamata ya zauna, sannan mutum ya san wace irin sana'a ce ta dace da burjinsa. To har wa yau dai Fadar Asraru TV tana ƙara faɗakarwa ne akan yadda mutum zai san shin auren da zai yi, auren nan akwai alkhairi ko babu, sannan akwai zaman lafiya ko babu, sannan ya sani shin auren ma zai yiwu ko ba zai yiwu ba, sannan ya san auren numbansa na nawa ne, saboda aurarrakin ɗaɗɗaya ne har zuwa tara, kamar yadda aka duba a page ɗinmu mun yi bayanin waɗannan aurarraki ɗin daga ɗaya zuwa tara. To sai mutum ya zaɓi macen da ya kamata ya aura, wadda za ta faɗa ɗaya daga cikin gidajen tara, sai ya zaɓi wanda ya fi alkhairi da buɗi kuma da zaman lafiya. To yau kuma za mu yi magana ne akan abin da ya shafi lamari na ramli, wato yadda zai taimaka wa masu koyo, ƙananan almajirai irina. Idan muka duba a cikin littafin Mawsu'atu fi Ilmin Ramli, ta'alifu a Sheikhul Islam Kashiful Qadda, wannan littafin in aka duba a page nasa na 213 akwai fasali kacokan wanda ya magana akan fasal fi nazari wal nuɗuƙu wal ittisalu wal infisalu, wato abin nufi fasali ne da ke karantarwa ko faɗakarwa akan nazari, duba na ɗali'i, da kuma magana ta ɗali'i, ita ce nuɗuƙu, wal ittisalu da saduwa da buƙata ta ɗali'i, wal infisalu da hanya da za ta kai ɗali'i ga samun abu ko kuma rashin sa. So sannan kuma da maɗalubi, sanin menene maɗalubin ɗali'i, shin ɗali'in zai samu buƙatarsa ko ba zai samu ba. Abin nufi da ɗali'i shine ana cewa ɗali'i ko ɗalibi, ma'ana wanda ya zo wurinka neman sanin abin da bai sani ba. Wannan ba gaibu ba ne, karatu ne. Insha Allah. Sannan a littafin a wannan page ɗin dai 213 na Mawsu'atu fi Ilmin Ramli, yana bayani alƙawlu fi ahkamil ashkali, wato zance akan hukunce-hukunce na gidaje na ramli kenan. Fi nazari na daga duba na ɗali'i, gani kenan. Wal nuɗuƙu na daga magana ta ɗali'i, wal ittisalu na daga saduwa da buƙata ta ɗali'i, wal infisalu na hanya zuwa ga rashi ko samun ɗali'i, da kuma sanin maɗalubi, wato buƙatar mutum. Idan aka duba a board ɗinmu mun kawo taurari guda 16 na ramli. Muka ce akwai Kausaji, Rahika, Rayya, Bayala, Ɗariƙi, Ƙabla Kharija, Humra, Inkis, Nasaratul Kharija, Isƙafi, Ijtima'i, Nasaratul Dakila, Sa'ili, Naƙiyal Khaddi, Ƙali Dakili da jama'a. Su waɗannan taurarin su ne taurari guda 16 na ramli kenan. So idan aka duba a ɗaya page ɗin kuma mun ja kamar hoton mutum mutumi, za a gan shi to daga wurin kansa, daga wuyansa zuwa saman kai shine nazaru, wato nazari kenan. Kaga ya ɗauki gani duka da ji, amma jin kuma bai kai na wurin nuɗuƙo ba, shi kuma magana na zuciya. To shi abin nufi a nan nazarin nan shine nari, wato shine ɗabi'a ta wuta, wato mutum mai zafin fushi. Shi kuma daga wurin wuya, abin da ɗauki wurin wuya zuwa ƙirji shi ake ce ma nuɗuƙu, ƙasan wuya zuwa ƙirji. To nuɗuƙu ɗin nan shine zuciya, wato shine magana, duk wani maganar ɗali'i nan take. Sannan sai ciki, shi kuma ciki saduwa ne, ittisali kenan, saduwa da buƙatan ɗali'i shine abin buƙata. Sai kuma ƙafafuwa su ne infisali, su ne za su kai ka hanya zuwa ga samu ko rashi. To su kuma ƙafafuwan su ne tarabi, Wato ƙasa kenan ɗabi'arsu. Ittisali kuma shine ma'i, shine saduwa da buƙata, kuma shine ruwa. Nuduku ɗin nan shine hawa'i, iska kenan mai kaɗawa. Sai nazaru shine nari, wuta kenan. To shine wannan mutum mutumi ke karantarwa. So sai muka ɗauki misali da ɗariƙi da kuma jama'a don mutum ya gane. Za ka ga a ƙasan shi ga ɗariƙi nan farko, muka ce misalin tauraro na biyar da misalin tauraro na gidan 16. Wato tauraron ɗariƙi shine na biyar, tauraron gidan 16 shine jama'a. To in ka duba nazarinsa, nazarin tauraron biyar wato ɗariƙi shine ɗigon nan na farko, shine nazari kuma shine narin tauraro. Sannan ɗigo na biyu na ƙasansa shine nuduki, shine ƙirji kuma shine magana, furuci kenan na ɗali'i. Sai ɗigo na uku na ƙasansa shine ittisali kuma shine ma'i, saduwa da buƙata. Sai tarabi shine ɗigo na ƙarshe, dama kowane tauraro na ɗigo ɗaya daga sama zuwa ƙasa ne, huɗu ne. To ɗigo na ƙarshe shine tarabi, ɗigo na huɗu kenan shine infisali, hanya zai kai ka zuwa ga samu ko rashi. So sai muka ba da shi ma na jama'a. Kaga wancan duka unsaransu suna buɗe na ɗariƙi, wannan kuma unsaransu na jama'a yana rufe. To duk mutum ya gane duka abu ɗaya ne. Kaga ita kuma na jama'a nazari ɗigonta na farko unsurin nan guda biyu nari ne, su ne wuta kenan ɗabi'ar. Sai ɗigo na biyu shine iska, hawa'i. Ɗigo na uku shine ma'i, shine kuma ruwa. Ɗigo na huɗu shine ƙasa wato turabi. Sai kuma ga lambobinmu nan a ƙasa domin neman ƙara tambaya ko kuma ba da shawarwari. Ga yanan namba guda uku. Ta farko ta WhatsApp ce 080 29 83 46 18. Ana iya WhatsApp kuma ana iya calling. Sai namba ta biyu 070 66 66 78 94. Ita kuma ta kira ne kowane lokaci, tana buɗe insha Allah. Sai namba ta uku 070 66 55 20 36. Ita kuma ana iya kira, ana iya WhatsApp ɗin duka, ba matsala insha Allah. To wannan karatun za mu dawo a kansa. Malamin ya ce alƙawlu fi ahkamul ashkali, wato zance bisa ga hukunce-hukunce na gidaje ko na taurari. Fin nazari na nuduki na nazari wato na duba na ɗali'i, wa nuduki na magana na ɗali'i, wal ittisal na saduwa da buƙata na ɗali'i, wal infisalu na hanya zuwa ga samu ko rashin na ɗali'i. Sai malam ya ce alƙawlu ala jawdalat, ya ce so mu ɗauki magana kamar misali da kausaji, tauraron farkon nan kenan. Ya ce lil ahamiyatu ahkamu nazaru, shi kuma ana duba zuwa misalinsa na hukuncinsa, lin nazaru wa nuduku da nudukinsa, duban shi kausajin nan da kuma maganarsa da kuma saduwa da buƙatarsa, ittisali wal infisalu da kuma alhamdulillah hanya da zai kai zuwa ga samu ko rashi. Ya ce nadroba lakum misla, wato an buga akan a yi muku misali likulli shakalin na kowane tauraro minal ashakali daga gidaje ramliyatu na ramli, wato kowane tauraro na taurari daga ramli. Walakin mislina, kamar dai da za mu ba da misali ala taskini zanadi, kamar zuwa taskini zannadi. Akwai taskinai da yawa, akwai taskinin zannati, akwai wannan taskinin zannadi, akwai kuma taskinin kawakib, akwai taskinin lil kawakib lil ɗabi'a, akwai taskinin kawakib lil kawakib. Ya ce masalan fa naqulu, ya ce misali sai mu ce in wajatta jaudalat, idan kausaji ya sauka maka a farko wurin istihararka, shine ce fil awwal, to ya ce tanzuru lil qabla dakila, sai kai duba da nazarinsa, nazarin shi kausaji ita ce tauraron gidan 15 wato ƙali dakili. Wa huwa faragaha, wannan shine farkonsa, wa nihayatiha kuma shine ƙarshensa, wato shine rayayensa kuma shine mataccensa, shine zahirinsa shine buyansa. Wa nuduqaha, nuduƙin kausaji kuma jaudalat aqilatu, wato ita ce iskafi, wato iskafi ita ce maganar Kausaji. Wahiya izzuhu, wannan kuma shine ke magana akan izzansa, izzansa ne kenan, ko kuma jiji da kansa, shi Kausaji kenan, jiji da kansa da izzansa shine iskafi. Wa fahariha, kuma shine abun alfaharinsa. Itisaliha, sai kuma saduwa da bukatansa, ɗariƙi, shine tauraron gidan biyar. Wa huwa sirriha, kuma shine sirrinsa, wato sirrin shi ɗali'in. Wa sa'ayaha, kuma shine abun nauye-nauyensa, wato shine farkonsa na saduwa da na farin cikinsa. Wal infisaluha, shi kuma infisalinsa, wannan tauraron na Jaudalat Kausaji kenan, na Sadatul Karija, shine tauraron gidan tara. Wa hiya safaruha, shine tafiyarsa, wato shine gidan tafiyarsa. Rahilaha, sannan faminas sabtu, rahilaha shine abun ambatansa, faminas sabtu kuma shine abun kai saƙansa fi baitihi, a gidansa, kuma dalu ala hukumuhu, yau yakan yi hukunci ne a gidansa, wato shi na Sadatul Karija yana da tabbacin yanke hukunci ne a gidansa, ma'ana shi ɗan gidan tafiya ne kowane lokaci, shine infisalinsa. Wa in wajada fi baiti gairi baitihi, idan kuma ya sauka wani gida wanda ba nashi ba, a hus hukumu, to hukuncin zai canza, hukumul baiti, hukuncin canza gidan zai canza hukunci. Wa shakalu mislu nasaratul kharija, kamar misali nasaratul kharija dalilu ala infisali, wato rashin tafiyan nan shine dalilin rashin samuwar abun na Jaudalat bisafari, shine yake magana akan rashin sa in ya bayyana, to shine hani da wannan buƙatar tasa. Fa in takararat, idan ya maimaici fi rabi'u ashara, a gidan 14, mislan kana man'u, to shi kuma in ya maimaita a gidan, wato shine misali na hani da buƙatarsa. Min maradi, na daga rashin lafiya, li'anna min tis'atu ila, shine tauraron gidan tara ya sauka zuwa gidan 14, adadin sittatu, shine adadin kwana 6 na daga rashin samun biyan buƙata. Wahiya dalilul maridu, shine kuma dalilin rashin lafiya. Wal ta'abu wal arba'atu ashara, kuma sannan yana ƙarfafa gidan 14. Dalilul man'u, shi kuma shine dalilin hani da buƙata. Fa qulna man'u, mu sani cewa shine mana'i, wato hani anal maridi, na daga rashin lafiya. Wa ala haza yakunu hukumu, wannan dai shine hukunci, wal qiyasu, na daga qiyasin da aka yi. Sai ya ce alqawlu ala ahyan, to kuma zai ɗauko bayani akan sha'anin rahika, tunda mun gama bayani akan Jaudalat, an yi bayanin sa, an san nazarinsa, wato duban ɗali'in in ya sauka gidan farko ta Kausaji, da nuduki da maganarsa, da wal itisali, da itisali saduwa da buƙatarsa, wal infisali, da kuma rashin hanya zuwa ga rashi ga buƙatar, wal man'u, da kuma mana'i. Shi man'u ɗin shine mana'i, dukkan na 14 tauraro shine mana'i. Wato mana'i in ya gitta tsakanin ɗali'i da malubi, to buƙatar ba za ta samu ba ma kada. Amma infisali yana da sauƙi, ana iya bin wata hanya a magance shi. Shi ne yasa yake da ƙafafu biyu, hanya ce zuwa ga samun ko rashi, ita ce ƙafafu na mutum. To malamin ya ce alƙaulu ala ahyan, bayani kuma akan rahika. Nazarta jama'atu, ita kuma nazarinta jama'a ce, saboda nazarin akan canza ɗigon da ke sama ne, shine nazari. Idan ɗaya ne a ƙara ɗaya zai zama biyu, idan biyu ne a ɗebe ɗaya zai zama ɗaya. To sai ya ce tauraron rahika, tauraron gidan biyu, nazartar jama'ata, nazarinta shine tauraron jama'a, wato dubansa kenan. Wahiya mana'ahu, kuma shine hani da buƙatarsa. Wa in hijabahu, kuma shine ɓuyansa, li'annaha rabi'u ashara, domin shine na gidan 14nsa, jama'ar kenan. Wa nadaqahu, nadukinta na Sadatul Kadija, ita ce na Sadatul Kadija, ita ce nadukin bayada, afwan, rahika, tauraron biyu.
Wahiya mautuhu, kuma shine gidan mutuwarsa. Wa adamahu, kuma shine gidan zubar jininsa. Li'annaha, ka sani cewa saminahu, na takwas ɗinta, kuma shine na takwas ɗinta, wato gidan mutuwa lil mautu. Wa itisaluhu, to kuma saduwa da buƙatar ita a rahika ɗin, qablatul kharija, ita ce qabla kharija, tauraron gidan shida. Wa huwa sa'iha, wannan shine farkonta. Wa ijtihadihi, kuma shine abun ƙarfafarsa ko abun taimakonsa. Li'annahu salisa ashara, shine gidan 13, yana ƙarfafansa kuma shine gidan taimakonsa, ita tauraron rahika kenan. Wa infisaluha, gidan rashin, gidan infisalinta kuma aqilatu, ita ce gidan aqila, wato gidan iskafi, ita ce infisalinta. Wa hiya safaruhu, kuma ita ce gidan taranta, wato gidan tafiyarta. Wa rahilahu, kuma gidan abun juyowanta. Likaunaha, ka sani dai ita tasi'ahu, ita ce na taranta. Fanzur, sai a yi duba hululu hazihi, wato lokacin da ta fito a cikin ƙasar, ashkalu na daga cikin taurari, fil buyutu na daga cikin gidaje. Wa ahkamu bijawadatu, sai a yi hukunci da fitowarta alal baiti da gida, wa adadin naqalu, da kuma adadin zancen maganar, wato yadda ta maimaici a cikin ƙasar shine adadin maganar da ɗali'in yayi lil ashkalin daga tauraro. Wala tanasu sa'adatan, amma ana so ya kasance ya fito a gidan sa'idan gida, lishakalin daga taurari. Wa nahisuhu, nahisinsa kuma, waduhuluhu wa hurujuhu, shi kuma ba a so misali ya fito a gidan nahisin gida. Wal inqilabihi, abin so dai an fi son ya fito a gidan sa'idi. Wa sabatahu, da kuma zancen duk da zai yi insha Allah. To alhamdulillahi, nan karatunmu zai tsaya akan wannan sha'ani na karatu akan abin da ya shafi fasal fi ahkamun nazaru wan nuduku wal ittisal wal infisal wal man'u wal madalub ila ɗali'i, wato akan shi wanda ya zo a bincika masa. Abin nufi a nan, nan kowane ana so a ga nazarin ɗali'i ya saka gida mai kyau, a ga kuma nidigin ɗali'i ya saka gida mai kyau, a ga itisalin ɗali'i ya saka gida mai kyau, a ga infisali shi ba a ma son ya fito, amma ko ya fito shi ya fito gida mai rauni. Sannan man'u ba a so a same shi, shi man'u shine mana'i, hani da buƙatan ɗali'i. So alhamdulillahi, karatunmu zai tsaya a nan. Inda mai tambaya ana iya neman mu ta wannan namba da muka bayar insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin.